Saratu, Saratu, Saratu. Eh, abban Saratu bai kyautawa, rayuwar barki yake nunawa. Ya zaɓi tsayin caca shi ne tsarin sai furtawa. Koda ya sami yan canji, sama gidansa bai badawa. Saratu ce ɗaya tilo ga rayuwar sai furtawa. Bai kula da iyali a gidansa kowa ya ganewa. Abban Saratu, abban Saratu, abban Saratu bai kyautawa. Saratu. Da akwai wani bawan Allah, wai shi babansa kwai shi da hali. San bai ƙaunar talaka, bai san talaka, kun ji wani hali. Sannan bai ɗaukar raini, bai san raini, shi ne hali. Shi ne halinsa, shi ne hali. Saratu, Saratu, Saratu.
Rayuwar duniya mai daɗi, wani sa'in ta zamba daɗi, ta saka ka shagalta in ka biya ruɗinta, zaka zama da karanta in ka fiye yin wauta.
Ya haƙuri Mujahid. Ba da gangan na mare ka ba. Ka so ka kwafsa ne shi yasa.
Ban gane na kwafsa ba. Ba dan Oga Mujahid ya dakatar da mu ba, da tuni ba kawo musu yarinyar ba. Yanzu kana ji ba har kalubalantar me yake akan wannan abun ba. Eh? Haba da Allah.
Ka yi haƙuri. Ka gane, ka yi haƙuri. Ka san mu ba shi muke aiki ba. Ba shi muke aiki ba, shi sai buƙatarsa ta taso yake lemun. Shi kuma Oga Mujahid yana sa mana 10,000 kowace rana. Kaga mu ba shi muke aiki ba. Oga Mujahid muke aiki. Dan ba dan Oga Mujahid ba, da ba za mu yi wa Badar aiki ba. Yawwa. Shi kawai muna masa kara ne saboda Oga Mujahid. Ka gane? Kuma ka so ka kwafsa.
Wallahi, wallahi, ni ba ni ka yi wa haka ba. Wallahi sai na rama abin da ka mini. In dai kuɗi ne ke juya wannan rayuwar, zan bi duk wata hanya, wala mai kyau wala akasin shi.
Badaru, yanzu aka soma wasan.
Ta zan ba daɗi, ta saka ka shagalta in ka biya ruɗinta, zaka zama da karanta.
Badaru, wai me yake damun ka? Na kasa gane me yake damun ka a cikin gidan nan. Gabaki ɗaya ka fita a hayyacinka. Eh? Sai a ce kamar ba Badaru nawa ba? Me yake faruwa ne? Mun kasa gane menene yake damun ka, mun kasa gane a ina ka dosa. Me yake damun ka, Badaru? Sai a ce ba Badaru nawa da na sani ba? Gaskiya ka canja. Me yake faruwa?
Kawai wannan yarinya ce.
Wace yarinya kenan?
Saratu.
Saratu fa kace? Saratu? Wannan ƴar gidan ɗan tashar nan? Ɗan caca? Wa iyazu billah. Ina ka kai tunaninka? Ina ka kai hankalinka? Ina ka kai basiranka? Ina ka jefar kai watsi da tarbiyyar da muka maka? Daidai gwargwado.
Ba fa ita take yin caca ba. Kawai babanta ne yake zuwa suke ɗan yin wasan caca fa amma.
Yanzu kana neman ka jawo mana har ka tsiya a cikin gidanmu? Kuma da mu ka zubar mana da mutunci? Allah ya riga ya ba mu mutunci, mu jama'ar gari duk suna kallon mu da daraja da mutunci. Amma kana so ka fancagalar da wannan daraja da mutunci. Ka janyo mana wannan 'yar tasha cikin family, cikin dangi, ba zai yiwu ba. Idan na fuskance ka, idan kana son soyayya ko kana son aure, ka nemi 'yar gidan mutunci, mai tarbiyya, ya ta gari. Amma ba wannan yarinyar da na san tarihinta, mahaifinta tana caca, ita kuma ko ina dare ya mata za ta iya kwana ko a titi ko a tasha ba, ba zai yiwu.
Haba mama, duk abin da aka gaya muku sai ku yarda. Ita fa ba haka take ba.
Hai, ana nuna maka ga hanya mai ɓullewa, kai kana bin hanyar da ba ɓullewa mai rami, in ka shiga ba za ka iya fita ba. Haba Badaru. Badaru, ka dawo hayyacinka, in baka cikin hayyacinka ka dawo hayyacinka. Na fuskance ka, idan kana son soyayya ko kuma aure kake so, muna da ɗan manyan mutane. Muna da yarinyar da kamalalliya, 'yar mutunci, 'yar gidan mutunci. Sai mu haɗa ka ganta a aura maka. Amma wancan yarinya ban yarda ba, kuma babanka ma ba zai taɓa yarda ba, ba zai yiwu ba.
Haba mama, ni gaskiya ita nake so.
Ai, Badaru. Anya wannan Badarun nawa kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Alis Dauda Adakawa, wanda aka fi sani da Malam Barau na Daɗin Kowa. Ina 'yan uwan mu'amalar mu? Muna masu farin cikin gabatar muku da wani ƙawataccen shiri mai dogon zango wanda aka yi masa laƙabi da Saratu. Saratu fim ne wanda zai ilmantar, ya nishaɗantar, sannan ya ƙawatar a cikin dukkan yanayin da mai halin kallo yake so ya gani. Fim ɗin Saratu an tsaya an masa kyakkyawan aiki wajen kala mai kyau da kuma tsarin ɗaukar. Don downloading da ma'amala da mu, sai a tuntuɓi Ashiru AK da ke kasuwar waya ta Bata. Domin dillancin wannan fim namu, ana iya tuntuɓar Ashiru AK a wannan lambobi kamar haka da kuma lamba kamar haka. Mun gode.
Haba baby, da ke fa nake ina ta magana kina ji.
Ji ne kana baby, ni kuma na san ni ba baby bace ba.
Ya kake mun haka ne?
Haba Khalil. Khalil, mene maka? Khalil, me yasa ka ɗauki tsana ka ɗaura min?
Kan faɗin garin nan babu gaye irina. Wayewa ko iya wanka ba za a nuna min ba.
Kai sarki,
Ya haka ne?
Kutuma durowa. Waccan yarinyar ba Khadija ba ce.
Gaskiya ba ku kyauta ba.
Kamar ya bai kyauta ba, ka san me ta masa ne?
Ka ci sa wani sarki.
An sa mana.
Ban taɓa son ki ba, kuma ba zan taɓa son ki ba.
Khalil, dan Allah kar kai min haka Khalil, ina son ka.
Iya wankanka ko kuma kuɗinka ba za su yi tasiri a zuciyata ba.
Ki Allah yi mutane shiru. Na ce ina son ta, ta ce ba ta so.
To sai ka rabu da ita.
Rabu da ita?
Eh mana, ana so dole.
Ni da ita so dole.
Haka ne abokina, so dole.
Ka sani ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Kuma ka ci gaba da biyo ni. Wallahi, wallahi sai na yi ma rashin mutunci.
Ni fa gani nake ma kamar yanda nake son ki ba kya so na.
A'a wallahi, ai in gaya maka ni a yanzu ma ban ga kamar ka ba.
Wai wace Khadija kake nufi? Kadibi wai?
Ka basar, ka basar sarki kan mata da ankara ta gane cewa. Saboda ka gane yau za a yi ta
lallai ka.
In dai har ba za ki so ni ba, to ba za ki taɓa son wani. Dan duk wanda na ganki da shi, zan yi bayan shi. Ki sani, ni da ke so dole.
Nawa ne kuɗin naka?
Kuɗi na 250 ne.
250? To ba na biya.
Kamar ya kai ke kin ga na rantse da girman Allah na fi ki cin kai sai kin ban kuɗi na. Fitsari muke yi wa mashin ɗin mu kawo shi nan, komai muke siya.
To na ce maka
To ko ruwan randa ake siya yanzu jarka ₦80, ke ba fa ki isa ki ci mun kuɗi na ba, kalle ni da kyau.
To ba na biya.
To waye ubanki da zaki hana ni kuɗi na a garin nan?
Ubana ka zaga?
An zagi uban naki, waye shi? Ai ban gan shi ba. Eh?
To tunda ubana ka zaga zaka
Na zagi uban ke, wallahi sai kin ban kuɗi na. Ko waye ubanki a ƙasar nan na gaya miki. Ba fa fitsari muke yi wa mashin ɗin nan ba. Kuma ba ruwan randa muke zuba mai ba. Ko ruwa muke zuba mai ₦80 ne jarka.
Me?
Kai tsaya. Sa kai a ƙarya ke ki faɗa mai gaskiya. Kai mai gida a ne. Kuɗi na ya tafi. Kai kuɗi kai kuɗi na fa kuɗi na wayo kai.
To, wato kar ki ce santi nake. Da a ce za a samu kamfanin da zai dinga sai da kamar shinkafa da wake na gwangwani.
Kai Alhaji, kai dai ka ce abincin ya ma daɗi. Ai na san abincin da ka fi so kenan, shi yasa na dafa wannan abincin.
Wake da shinkafa?
Ai haka ne Alhaji. Yawancin mutane suna son wake da shinkafa.
Yau Hajiya, kika ce za mu yi magana.
Gaskiya ina son mu magana Alhaji.
Na.
Akan zancen Badaru.
Ya yi wani abu ne?
Kullum al'amuran Badaru ƙara taɓarɓarewa yake yi Alhaji. Ya ƙi fita a harkar yarinyar nan. Yarinyar nan kuma ta ƙi fita a harkar shi. To ya kamata me za mu yi? Mu samo wa kanmu mafita. Mu rufa wa kanmu asiri kan mutuncin mu ya zubo. Mu samu yarinya 'yar gidan mutunci, 'yan manyan mutane mai daraja mai mutunci. Mu haɗa su mu yi musu aure. Mun ga shi kenan.
Abin da za a yi, akwai wani amini na, kuma akwai wata 'yar da ni ma na yaba da hankalinta. In Allah ya so ya yarda zan masa magana kuma za a samu daidaito. Shi kuma abin da za a yi masa, auren za a yi masa.
Gaskiya ne.
Idan aka samu aka auratar da shi, to with time in Allah ya so ya yarda zai daina tunanin duk wani abubuwa. Kuma idan an ɗaura auren za mu sa shi a tafarkin ko kuma a layin addu'a. Allah ya shirye shi, Allah ya ɗauke tunaninsa daga wancan ya da yake so ya ɗauko ta ya kawo mana nan gidan. Kin gane yarinyar da ke faɗi? Wacce baban ta yake ɗan caca ko ita ce ƴar caca ne? Yawwa.
Me ma marabar su ne Alhaji?
A misali sabo ne, amma mune masa addu'ar Allah ya sa shi ma ya fi ya gane. Ita kuma yarinyar Allah ya bata nutsuwa. Shi kuma ya haƙura, wannan wacce ake ƙoƙarin kamar yadda na gaya miki zama iyayenta magana. Za a yi kuma za a ɗaura auren bidiya Rasulullahi nan ba da daɗewa ba.
Alhamdulillah.
Yanzu abin da za a yi, ina wannan agency da suke miki visa suke sayan ticket a wurin. Da Allah ki kira su ku magana, ki ji nawa ne ticket Dubai, sai ki je Dubai ki haɗu kayan da za a yi. Har yarinyar ita ma za a yi mata kayan ɗaki.
Allah sarki Alhaji, daɗi na da kai akwai tausayi. To kai na waje ma ballantana na gida? Allah ya ƙara arziki. Dama duk yara samari haka idan suka ɗauko hanyar lalacewa, to aure ake musu. Ana musu aure shikenan wallahi shiryuwa ta zo Alhaji.
Allah ya samu dace.
Amin, amin. Allah ya shirya shi, Allah ya mishi albarka. Sai mu ci gaba da addu'a.
Ai, a to ai.
Kai Badaru, gaskiya abubuwan da kake ba ka kyauta. Abubuwan sun yawa. Ka wulaƙanta yarinya, ka wulaƙanta iyayenta. Abubuwan da kake wallahi sun yawa. Bai kamata ba, ya kamata ka rage wannan abubuwan, ka sassauta yarinyar nan. Amma irin wannan abubuwan ai sun yawa. Ka san idan mahaifinka ya ji wannan abu, ka san ba ƙaramin cima mutunci zai ba.
Gaskiya kana lalata mana abu wannan. Yarinya karama ta raina mutane, sai ka ringa lallaba ta muna wani tausayin ta. Wallahi abin da kake Mujahid baya dacewa wallahi.
Amira, Amira.
Na?
Karatun kike yi?
Eh.
To Allah ya taimaka.
Amin.
Abin da nake so da ke, ki tashi mu je in baki kuɗin registration. In Allah ya yarda gobe da safe za ki je ki yi rijista. Ki ci gaba da zuwa karatun ki.
Kai, amma wallahi na ji daɗi mama.
Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin.
Tashi mu tafi.
Ga babanka nan. An da fitowa. Barka da fitowa.
Kai dan Allah dan Annabi yaushe za ka yi hankali? Eh? Duk irin nasihar da nema, duk irin nasiha da nema nasiha, mahaifiyar ka ma nasiha, amma duk a banza ya shiga ta nan ya fita nan.
To duk abin da kuka tattauna na ji, na kuma ji abin da kake faɗi. In dai waccan yarinyar ce kake so ka ɗauko ta ka kawo mana ita nan ka fallasa mu, to bismillah. In ban da hauka, ni a matsayina na mahaifinka in gano ɓarna in ce a'a, kai ka dage sai ita. Eh, kai ma na ji abin da ka faɗa.
Wallahi ni ba ruwana, saboda abubuwan da yake ne nake gaya masa, saboda bai kamata ba irin abubuwan da yake, shi kuma baya ganewa.
Shi ne nake gama dukkan irin maganganun da aka yi na ji. Na ji kana ƙoƙarin ka dawo da shi layi yana fantarewa. To wallahi tallahi barin gaya ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu saba da kai akan wannan magana dai, za mu saba tunda baka da mutuncin da zaka saurari kowa. Kuma ana kiran sallah, ana kiran sallah, ba tunanin aje ai sallah, ana ta cewa ga daidai ga daidai, kana a'a. Eh, ya kamata a ce kun shirya kun masallaci, ba ta wurin kan sai ka ɗauko mana wa'anda ba su da asali ko kuma jinsin su ba mai kyau ba ne. Ku shirya ku ta masallaci.
Insha Allah yanzu za mu tafi, Allah ya da lafiya.
Allah ya sa.
Saratu, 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 Saratu. Saratu.
Mutanen Najeriya maza da mata, ku marmatso, ku marmatso, ku ta ga bonanza ta same ku. MTN data, Airtel data, Glo data, Nine Mobile data. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Sunana Hajara Aliyu.
Data ce muke siyarwa, ina masu buƙatar su zama ejen ɗinmu. So kuna so ku yi rijista da mu?
Za ku yi tuntuɓar mu a website namu kamar haka.
cropcitysub.com.ng.
Ga masu son zama agent ɗinmu, muna siyar musu da data akan farashi ₦215. Ga masu sari ɗaiɗaiɗaiɗai muna siyar musu akan farashi ₦270.
Za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu kamar haka.
Ta WhatsApp ko da ta kira ne za ku samu abin da kuke son Allah ya yarda.
Duk inda kuke a faɗin duniya za mu ansa kiranku kuma za mu saurari saƙonku ta cikin WhatsApp. Insha Allah.
Ana sallama da Aliyu.
Aliyu, me yasa kake min haka? Me yasa?
Fatima.
Wasu sukan samu so a cikin sauƙi.
Na je gidan Umma ne, sai ta ce kana nan gidan yaya.
Wasu kuma a nasu ɓangaren abun ba haka yake ba.
Aliyu kuma?
Aliyu?
Eh.
Da kana so, da baka so, ni da kai sai mun dawo soyayya.
Ya aka kika san ina nan gidan?
Sai ka ɗauka ka yi dace, da ka saki jiki kuma sai hawaye.
Saboda kai na kori mutane da yawa, saboda kai na kori duk wasu samari na. Shine in ce bari in ƙara so mu gaisa, dama ina so za mu yi. Duk da gidan sanda nake maka, amma kake kira na da wannan kalmar. Me yasa?
Ke ba gwara ma dabba ba? Don ko dabba ba za ta shiga mota ba na tuƙi.
Kuma ka sa a ranka cewa ni da kai sai mun zama ma'aurata. Ka shirya hakan a cikin ƙanƙanin lokaci.
Matsa min daga mota an wuce.
Ka fahimce ni dan
Allah ba zan fahimta ki, matsa min daga mota ko kuma in yi ciki da ke.
So Kaddara.
Mai Tawassuli Metal and Aluminium. Nan ne za ku samu ingantattun kayan spare part na Adaidaita Sahu. Kana daga bulo inji, fuskar mashin, kayan gearbox, ululu, cinya, taya, magneto da Adaidaita Sahu. Kai har ma da inji saboda 'yan kakara. Adireshin suna nan kan titin Hadejia Road, daidai tasha Mata Zalla. Kuma za ku iya tuntuɓar su a kan wannan namba 070 34 24 0476 ko kuma 080 6946 2979.